Sai ka ga za ka iya ganin a cikin aji ga saurayi yana magana da mace, raguwar samari sun ba da baya. A daidai lokacin da raguwar samarin za su ɗauka fili yake da ita, sai ka ga saduwa yake da ita ta wayo, ba su sani ba. Amma iyaye ba sa kallon wannan a matsayin matsala, saboda su suna ganin sun tura a ba su ilimi, wannan kuma ilimin na sana'a ne. In ba su san addini ba, har yanzu akwai matsala. To wannan gaskiyar magana, yana da kyau matasanmu ya zamanto kafin lokacin ma da za su je su shiga jami'a, ya zamanto suna da kimtsi da shiri da tanadi na suna da manufa da aƙida mai kyau da makamantansu. In mace ce, ya zamanto tana da aure, auren yana kare mata mutunci. In namiji ne, yana da ainihin wato aure. Sannan yana daga ciki akwai tasirin shi kanshi matashi, ina yake koyon sana'a. Idan inda yake koyon sana'a yana da alaƙa da mutanen kirki, sai kaga kirkin su sai ya masa tasiri, sai ya gyaru. Idan inda zai je ya koyi wani aikin yi mutanen suna da alaƙa da lalacewa, to in ba sa'a ba sai kaga kafin ya bar gurin ɗabi'unsu shi ma ya shafe shi. Sannan haka yana daga ciki shine rashin yin aikin yi da kuma sana'a yana taimakawa ga matasa wajen tayar da ƙura da kuma matsalolin da yanzu arewacin Najeriya yake fuskanta. Akwai rashin aiki na gangan, akwai kuma rashin aiki na gaske. Rashin aiki na gangan, mutum yana ganin cewa shi ya fi ƙarfin ya yi nau'in aiki iri kaza, tunda ya yi karatu dole yana jiran nau'in aiki iri kaza ne, in kuma ba shi ya samu ba, to ko da an samu abin da ya kamata ya yi kafin wanda yake ganin ya kamata ya samu ya samu, to zai ce maka har yanzu ba a samu aiki ba. Kaga wannan rashin aiki ne na gangan. To akwai kuma rashin aikin yi na haƙiƙa ɗin, yanzu ana fama da shi. Sannan maula, za ku ga cikin abubuwan da ke damun matasa a cikin arewacin Najeriya harkar maula, wanda dama sun ce 'yan maulan tana da sharaɗi guda huɗu ko uku, tana da rukuni. Daga cikin rukunin maula akwai sammako. Duk ɗan maula ba za ka rasa shi da sammako ba. Da haka in mai gidan ƙarfe 9 yake tashi, shi falmu girati su ba zai ya kafa ya tsari. Sannan akwai haƙuri da wulaƙanci. Duk ɗan maula dole sai ya haƙuri da wulaƙanci. Sannan akwai wato ƙarya, wannan yana daga cikin sharaɗinta. To gaskiya akwai matsalar aikin yi. To shi yasa a nan nake ba da shawara, ɗaya daga cikin mafitar da zan faɗa daga ƙarshe, abubuwan da suke faruwa yanzu a wasu sassa wanda gwamnati take ɗaukar mataki ga matasa babu kuma badil, to yana da matsala. Galibin shugabannin mu yanzu ne, akwai tsohon gwamnan da ya taɓa faɗa mu, ya ce min, "Malam, idan kana kan wannan kujera," ya ce, "galibi Allah jarraba ka yake, duk wanda ke son faɗa ma gaskiya baka son ya matso kusa da kai." Ya ce sai wanda zai zo ya maka bambaɗanci da fadanci shi ka fi so. To za ku ga cewa in dai suka san cewa za ka zo ne ka faɗa musu haƙiƙanin abin da ke faruwa, akwai wanda yake su kuma su ne ula'ikal muqarrabuna, da ka tashi za su soki magana ka. Kuma a matsayinka na mai karantar da addini, duk wanda za ka yi mu'amala da shi dan yana da mulki, to kai mu'amala da shi ne dan ka ɗora shi a hanyar da zai tsira a lahira. To wajen wannan kuma kar ka yi tsammanin cewa duk abin da zai maka daɗi shi za a faɗa maka. A'a, wani lokaci za ka ji abin da ya maka daɗi, za ka ji kuma abin da bai maka daɗi ba. To yanzu kuna kallon akwai wasu 'yan aikace-aikace da ake yi, sawa'un a arewacin Najeriya ko a kudancin Najeriya, gwamnati sai ta tashi ta hana kuma bata kawo badil ba. Mun yadda duk aikin da ake ganin cewa ba ci gaba ba ne ga ƙasa, a hana aikin don ci gaban ƙasan, amma a kawo musanya shi kafin a hana. In kuka hana babu musanya, yanzu ba ƙwallon kuna kallon yadda kwacen waya a wasu lungunan yayi yawa ba yanzu? Eh, ba badil. To mun ba da shawara wasu guraren, sai ka ga lokacin da malaman addini ke ba da shawara ya kamata a duba kaza a yi kaza, ba a yi, sai in bala'i ya taso kuma kowa sai zo ce laifin malamai ne. Ko ya malamai za su yi, wallahu a'lam. Haka ake. Saboda haka za ku ga yanzu gashi nan aikin mashin suna hanawa, ya kamata a hana, amma gwamnati ta yi ƙoƙari in ta hana ta kawo badil. Akwai ma'aikatu da yawa yanzu mu a Kaduna akwai masaka.
Ma'aikata ce da tana ɗauke da mutum sama da 50,000, wanda in aka ce an tayar da ita, waɗanda za a saman musu da aikin yi. Matashi fa in ya riga ya zauna fa babu abin da yake yi, to na rantse da Allah dole ƙwaƙwalwa sai ta karanto masa wani abu. To ko ta karanto abu mai kyau ko ta karanto abu mara kyau. In an yi sa'a ta karanto abu mai kyau, to shikenan. In kuma ta karanto abu mara kyau, to an riga an samu matsala. Akwai wani yaro a unguwanmu, shi ba shaye-shaye yake yi ba, amma kusan ko da yaushe in dai zan fita in dawo in karyo kwana, sai na ga ya tuba riga ana damba da shi. A rana sai in ga an yi damba da shi sau takwas wallahi. To yanzu tun da ya samu aiki, yana yin aiki can wani waje, yanzu sai in wata 6 ban gan shi ba alhaji. An daina rikici da shi, an daina rigima da shi. Saboda haka gaskiyar magana, cikin abin da ya kamata a yi, aikin da ba zai kawo ma ƙasa ci gaba ba idan gwamnati ta hana, to a yi ƙoƙari a samar da aikin da zai kawo ci gaba ga ƙasar, ga matasan. Yawan mu ba matsala ba ne in dai mutanen ƙasar suna da manufa, sun san ina suka fito, ina za su. Da yawan da muke da shi, mun kai mutanen China ne? Ko a gabaki ɗaya ƙasar in ka kasa adadin da ake da su, ai ba za ma ka haɗa da adadin da suke da shi ba. Amma lokacin da ya zamanto mutane suna da abin da suke yi, sai ka ga ba irin wannan matsalar ake samu ba. Sannan cikin abin da ke haifar da matsala yanzu, ba mu da babban bala'i yanzu a arewacin Najeriya kamar harkar shaye-shaye. Hukumar NAFDAC bara ta turo min a Sakkwato ina tafsiri, ta ce don Allah in faɗakarwa. Tana ganin kamar maganar kayan shaye-shaye da ake danno da su arewacin Najeriya, kamar intentionally, da gangan ake don a kashe arewacin Najeriya. Saboda za ka iya zuwa unguwa ce kaga wani mutum yana zaune a unguwar, shi fa ba musulmi ba ne fa, amma ya buɗe shago yana siyar da kayan maye unguwar. Saboda wanda za su siya su sha ba masu addinin shi ba ne, ba ƴan uwan shi ba ne, ba su haɗa ƙabila da shi ba. Kuma zai zo cikin unguwarsu ya buɗe shago yana siyar da kayan maye. Idan mutum ya riga ya fara shan kayan maye, to ya riga ya zama matsala a kankin kanshi, sannan ya zama matsala ga 'yan uwan shi, ga society shi. Duk wani karatu mai tsada a addini ko a rayuwa, ba za ka tura mutumin da ya fara shaye-shaye ba ka ce maka. Yanzu ka tafi jami'a, duk wani faculty da ake wani karatu mai kima, za ka ga duk mutumin da ya fara shaye-shaye ba za ka tura shi ka ce maka wannan karatun ba. Bai taɓa yiwa. Sai ya zamanto da an fara shaye-shaye, to shikenan an riga kuma an wargaza al'amarin abin da ya shafi matasa. Matasa suna da gudunmawa da za su bayar idan suka samu seti wajen harkar tsaro a ƙasa wanda ana fama da ita. Sannan suna da gudunmawa da za su bayar in aka samu matsala wajen lalacewar tsaro. Kuma za ku ga da harkar kidnapping da ake, da harkar Boko Haram, da duk wata tsiya, za ku ga koda waɗanda suke sawa ai abin ba matasa ba ne, to wannan za a tura su je su tunkari bala'in wajen aiwatar da shi, za ka ga mafi yawancinsu matasa ne. Wannan shine abin da ke faruwa. Sannan yana daga ciki marakis ɗinmu na addini irin waɗannan. Cikin abin da na yi la'akari da shi ne bincike da shi tsakani da Allah, yadda shi malam ya faɗa cewa ana jiran mafita ne, to cikin mafitar yanzu idan na gabanmu ba su yi ba, to mu da muke tasowa yanzu ya kamata mu. Za ka ga cewa yanzu kama a ariyar da nake, a binciken da na yi, masallatan da aka kafa su shekara 35, 40, ban taɓa samun wani masallaci ba da wannan masallacin ya ɗauki nauyin wasu yara mutum huɗu ko biyar suka yi firamare, suka yi sakandare, suka tafi jami'a, masallacin shi ke ɗaukar nauyinsu don suna da wata manufa nan gaba. Babu. To gaskiyar magana, cikin mafitar marakis ɗinmu na addini tunaninsu ya kamata ya canza. Kar mu ɗauka cewa kawai karatu za mu zo mu yi a buɗe littafi shine aikin da za mu yi. Tsakani da Allah tunanin ya kamata ya canza. Masallaci nan ne kwata ta farko, shi yasa da annabi ya je Madina ko gina bai gina ma kanshi ba, masallacin ya fara gina. Da haka nan ake kullawa, nan ake warwarewa. To mu da muke tasowa yanzu, tunaninmu ya kamata ya canza yanzu, ta yadda ya kamata mu yi tunani wanda ko da ba mu fara shiga duk jama'a ba, to mutanen da muke tare da su wanda ake aikin da'awa, in sun mutu ran da suka bar duniya, Ya zamanto matansu da 'ya'yansu muna da tunanin kar a basu su wulaƙanta. Da haka za ku ga waɗanda ba mu ba, abin da suke kenan, sun yadda su kafa kasuwancin da ba yanzu za su ci ribarsa ba sai tsawon lokaci. Yaro zai mutu bai da uwa bai da uba, a ɗauko shi, ana biya masa firamare, a biya masa sakandare, ya je jami'a ya yi karatu, ya dawo. Wannan santar tasu ita za ta je da alfarmarta ta nemo masa aiki. Ran da yaron nan ya zo ya zo na ofis, wata takarda ta gitta wacce take da alaka da wannan santar da ta mai wannan, kai ka san ka ce masa kada ya aikin ta, bata maka lokaci, bata maka kanka lokaci kake, ba zai mayu ba, bata maka kanka lokaci kake. To mu kuma gaskiya ba haka muke ba, yana daga cikin mushkilolinmu. Sannan a ciki akwai matsalar 'yan siyasa, suna da nasu matsalolin wajen lalacewar samari ko su gyaru. Su Allah subhanahu wa ta'ala ya ara wa dama ta shugabanci. To muna kira zuwa gare su. Za ku ga ai duk harkan banga da ake ta siyasa, kun taɓa ganin wani ɗan siyasa ya fito zai je kamfen za a yi bangan siyasa ba wa'annan samarin? Babu. Kuma ai ba za su ce ba su san abin da ake ba, sun sani ai. Wasu sai an ba su ƙwaya sun sha, wasu a ba su makamai, wasu ai kaza, haka ake. Da haka su samarin su ji tsoron Allah, kada ka bari dan duniyar wani ka lalata duniyar ka da lahirarka, kar ka yi haka. Sannan asdiqa usu, miyagun abokanai suna daga cikin waɗanda suke taimakawa, duka wannan yana daga ciki. To daga ƙarshe, kamar yadda ake tunanin ya kamata a samu mafita, mafitar yanzu tana cikin abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, mu da muke matasan yanzu muka san mushkilolinmu yanzu, to yanzu ya kamata mu ja layi wajen ɗaura ɗan bana gyara akan matsalolin. Alal aƙalli yanzu ya zamanto idan ba a yi nemi fili an share an ɗora harsashi na gini ba, mu mu nemi filin mu share mu fara ginin. Ko da mutuwa kai ka tafi, wanda zai zo bayan ka ka rage masa aikin da shi kuma idan ya zo ya ɗora daga nan ya ci gaba. Wannan shine abu na farko da ya kamata a ce mun yi. Abu na biyu, kowane matashi yanzu ya kamata ya zamanto yana da manufa ta yadda ka duba yanzu ka ga a rayuwarka da ka taso, da mai da mai kai nasara a kansu yanzu, sannan kuma me kake so ka cimma nan gaba. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mai la'akari da su a matsayin mafita dunkulalliya. Sannan abu na uku shine muna kira zuwa ga 'yan siyasa su ji tsoron Allah, a daina amfani da samarin nan ta hanyar da bai dace ba don ruguza ƙasa za a ci gaba da yi. A dawo a amfani da su ta hanyar da ya dace idan ana so a gina ƙasar nan, a samun musu da makarantu. Yanzu cikin abin da na yi magana nake cewa a abin da 'yan boko suke ce masa triangle, yanzu ga duk wanda ya kalli Najeriya ya san cewa an datsa ta gida uku ne: masu kuɗi, masu mulki, sai ya ibadiyar ladina amanu. Ƙwarai, in kana so ka gane haka ka gasgata ne, ka tashi duk wani wanda yake ɗan shekara 50 ne a nan wajen, ya gama secondary school shekara 50 ko a shekara 30 da ta wuce ya gama firamare, idan ya koma makarantarsu da ya bari, yadda ya batta ba haka zai same ta ba, zai samu makarantar ta ci baya. Mafi yawancin yanzu kaso 10 cikin wanda suke riƙe da madafin iko, wanda duk suka haura shekara 50, za ka samu kaso 9 daga cikinsu iyayensu ba wanda ya kashe masa ko sisi ya yi karatu. Ba haka aka yi ba? Komai na gwamnati aka yi musu. To sai ya zamanto yanzu an kashe makarantun gwamnati, an yi nawa? Private. Ciyaman na local government ɗinku, in kuna da shi, kai kana yankin, kasan cewa makarantar da ɗan shi yake yi ba ita ɗanka yake yi ba. An kashe asibitocin gwamnati, an yi private wa asibiti. Na je cikin wani gari nan cikin Zamfara, ba zan faɗi sunan garin ba. Mutum bai da lafiya da daddare, an ɗauko shi an kawo shi asibiti. Asibitin gwamnati ne, ko wuta babu, ba janareto. Aka zo ga zazzaɓi na damun shi, aka kwantar da shi akan gado. A shi akan gadon nan akwai wata furɗaɗɗiyar kunama, a kanta aka kwanta. Billahi lazi, kunaman nan tana harbin mutumin nan, ana ƙara danne shi a kanta, ana zafin zazzaɓi ne.
Wallahi malam, ko da aka ɗaga shi ina, ai malam ta riga ta saka mai bala'i, shine sababin mutuwar shi. Haka fa ake yi fa. Ku dai kun san yadda asibitoci suka zama aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha. To saboda haka an kashe makarantun gwamnati an yi na kuɗi, an kasa asibitocin gwamnati an yi na kuɗi. To cikin shawarar da muke bayarwa, wanda ko su ji ko kar su ji, wa ma'alar rasulu illa balagul mubin. Mu dai mun faɗa kuma Allah ya zama shaida. Da yadda na faɗa na ce mafi yawancinsu su ba makarantar kuɗi suka yi ba, ta gwamnati suka yi, kuma wallahi komai a kyauta aka dinga yi musu. Kuma kowa ya san wallahi akwai abin da za a iya yi a ƙasa, amma an kashe makarantun gwamnati an yi na kuɗi, an kashe na gwamnati an yi na kaza, sai zamanto an riga an raba. To wannan abin da kuke gani, babu yadda za a yi duk abin da aka gina shi a sasin sa ba na gaskiya ba ne kuma Allah ya ci gaba da barin shi ya tafi a daidai, ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka mu matasan mu zamanto masu manufa a rayuwarmu, santocinmu na addini tunaninsu ya canza. Idan muna da malamai, duk abin da yake haƙƙi ne namu na ƙasa, mu tashi mu yi amfani da matsayinmu mu je mu nemo dan al'ummanmu. Shi yasa duk wanda ya ganni yanzu ka ji na ce zan zo ofis ɗinka, kakka ɗauka zan zo neman kwangila ne. A'a, akwai wani abu da muka san ofis ɗinka zai yi na taimakon addinin mu ko al'umman mu, shi muka zo nema a gurinka. In ka yi mu rubuta, tarihi zai ruwaito, in baka yi ba tarihi ma zai ruwaito wallahi. Wannan shine iya kaɗai abin da za mu iya. Saboda haka yana da kyau gaskiya tunanin mu ya canza. Sannan su kuma wanda Allah ya ɗora wa amana shugabanci, tunaninsu ya kamata ya canza daga waɗannan matakan. Amma wallahi waɗannan matasan da za su ji yaro ya karanta computer science, yaro ya karanta kaza, yanzu ku kalli abin da ake yi duk duniya yanzu, sai ka ga yaro sai ya tafi NDA, wani yana tamafo, wani yana tamatiri, an koya masa harbin bindiga da komai, duk training ɗin da ke jikin soja ya iya. In an samu matsala sai a kore shi. Ya ba zai zama matsala ga ƙasa ba? Ya kamata ya zamanto irin wannan, ya zamanto akwai wani mataki, ya zamanto ba kowane laifi ba ne na kora. Sannan in ma kun dakatar da mutum, ya zamanto kuna da sa ido a kan shi, ba sakin shi za ku yi ba, sai ya zo ya zama ma ƙasar ɓanna. Zan iya tunawa wani yaro ya je ya karanta kwamfuta. Kun san akwai yaran da za ku ga Allah ya ba su bai wadda ta fi ƙarfin karatunsu. To sai aka ce yana satan mu wani kamfani kuɗi. To sai aka kawo shi gaban wani babban jami'in tsaro, sai ya ce, "Yaro, an ce kana iya ɗiban musu kuɗi ko?" Ya ce, "Ƙwarai ina iya." "Ya kake?" Ya ce, "Da kwamfuta nake." Ya ce, "Ku kawo kwamfuta ya gwada a gabana." Ya ce, "To ga layi na nan, kaɗa min ₦100,000 in gani." Wallahi yaron kawai sai ga yaron ya mai transfer katin ₦100,000 a wai shi. Sai ya ce, "To ga na mata na ma." Ya ce, "Ga na mata na nan, gwada 100,000 shi ma in gani." Ya gwada, sai ya juye ce, "To wallahi wannan yaron ni shawara da nake baku, ku bashi aiki in ana neman zaman lafiya." Ka gani? Wannan shine. Saboda haka gaskiyar magana, mu yi ƙoƙari a matsayinmu na matasa mu zama alaƙar mu da Allah tana da kyau ta hanyar riƙo da ibadu masu kyau. Mu zama muna da manufa, santocinmu na addini su zama muna da manufa. Wannan shi zai sa mu iya canja abin da ake ganin ya lalace. Na faɗa wa ɗalibai a Sudan da na je, na ce musu, ku kalli halin da Najeriya take ciki. Ya kamata masu karanta medicine da duk koma mai kuke karanta, ya zama manufar ku yanzu kowa in ya dawo ya kalli matsalar da Najeriya take ciki, ya zamanto ya dawo ne don manufar sai an gyara Najeriya nan. Kuma muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka taimake mu, Allah ka sa da mu Allah zai amfani gurin gyara ƙasar nan, ba wajen ruguza ta ba da rusa ta da kuma lalacewarta. Abu na ƙarshe, muna kiran mutane kamar yadda aka ba da shawara, mu ci gaba da yin addu'a ga ƙasar gabaki ɗaya. Duk abin da ake ganin ya fi ƙarfin mutane, to bai fi ƙarfin Allah ba. Di na faɗa shekaran da cikin kwanakin nan, nace na rantsi da Allah, wannan abin da kuke gani yana da lokaci, Allah ba zai bashi ya ci gaba da tafiya haka ba, ko kusa ko nesa. Amma dai yaushe ne zai zo, abin yana hannun Allah. Amma mu ci gaba da yin addu'a ga ƙasar gabaki ɗaya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Wayannan rigingimin, Allah ka sa mu za mu ga ƙarshen su, ba su za su ga ƙarshen mu ba. Abu na biyu, Mu ci gaba da yin addu'a ga gwamnan Borno a keɓance, wannan Zulum ɗin, don yana ƙoƙari gaskiya. Saboda haka, tsakani da Allah, a yanzu yadda ƙasar nan take da aikin da ya tasa gaba, yana buƙatar addu'o'i na mutane. Saboda haka, gaskiyar magana, ku sashi cikin addu'a, a yi masa addu'a, manufofinsa na alheri da ganin cewa halin da al'ummar take ciki da yanayin da ta shiga sai ta samu sauƙi, Allah ya yi amfani da shi wajen kawo mata sauƙi. Sannan daga ƙarshe, mun ji irin farcin da wasu suka yi akan shi babban malami Dr. Isa Ali. Shi ma muna masa addu'a, Allah ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa. Allah ne kaɗai ke kashe ka ka kasu. In ba Allah ba ne ya kashe ka, in wani ya ce ya yanke maka hukuncin kisa, ta yi ba mamaki wanda ya ce ya kashe ka ya gobe shi kuma Allah ya ɗauki ransa. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Amma wanda suke tunanin kisa ya kamata su gane, idan an kashe ka akan manufarka baka sauka akan ta ba, baka yi hasara ba. Yawa, ya kamata su san wannan. Kan mutu ka bar manufarka ka sauka akan ta shine babban matsala. Saboda haka shi ma mu ci gaba da masa addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya tsare masa mutuncinsa. Da haka na yi maganganu da yawa. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada mu da ku ga baki da wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.